Ƙungiyar Lauyoyin Najeriya (NBA) ta ce yarjejeniyar Samoa da gwamnatin ƙasar nan ta sa hannu a kai ba da wata alaƙa da auren jinsi da ake cece-kuce a kai. Shugaban NBA, Yakubu Maikyau, ya ce ƙungiyar na da hannu wajen sanya hannu kan yarjejeniyar Samoa, kuma babu wani ɓangare na yarjejeniyar da ke da alaƙa da 'yan luwaɗi da maɗigo ko auren jinsi. Shugaban na NBA ya ce ƙungiyar ta lura da cece-kucen da ake a Najeriya kan rattaba hannu da ƙasar ta yi kan yarjejeniyar Samoa, wadda ake zargin an sharɗanta mata amincewa da karewa ko yarda da haƙƙoƙin LGBTQ don samun rancen kuɗi dala biliyan 150. Maikyau a cikin wata sanarwa a safiyar Talata ya ce babu wani tanadi da yarjejeniyar Samoa da ke buƙatar Najeriya ta amince da 'yan luwaɗi ko auren jinsi a matsayin sharaɗin samun rancen dala biliyan 150. Da yake shawartar 'yan Najeriya da su kasance masu taka-tsantsan, shugaban na NBA ya ce ƙungiyar na sa ido kan ayyukan gwamnati tare da yin tsayuwar daka wajen kare al'umma a kowane lokaci.